Da ƙawata aka haɗa baki aka cutar da ni kashi na biyu. Na ga yana dariya, sannan dariyar nan nasa yayi kama da na mugunta. Na ce da shi, me ke faruwa? Na ga ban ga karaya ba. Ina karyewan da aka ce kayi, ina kuma hatsarin da aka ce kayi? Buɗan bakinsa sai cewa da ni yayi, yaro kenan man kaza, wato ni ce yarinya. Sai cewa yayi, to ki sani ban taɓa son ki ba daidai da rana ɗaya. Hasali ma aminiyanki ita ta ce min na neme ki, sannan saurayinta abokina ne kamar yadda kika sani. Ta ce da ni kina mata wani gani gani, ke ga ki ta Allah. Aminiyanki ce ta ce na neme ki domin na lalata miki rayuwa saboda ke ɗin da ita ku dawo daidai. In ya so gani ganin da kike mata ki san da cewa ita ta rasa budurcinta, ke ma kin rasa naki. Ina tsaye ina kallon sa, na manne da bango na kasa magana. Aminiya na yake ina tunanin ƙawata ya fa ce ta yi min wannan abun. Ƙawar nan nawa a guri ɗaya muka taso, kafin nan muka zo iyayena suka yi ginin kansu suka tashi, ita ma nata iyayen suka yi nasu ginin suka tashi. Tun daga yarintar mu tare muke, firamare, secondary tare muka yi, university kawai ya raba mu. Ita ba a nan ta yi university ba, ni kuma a gari na yi university ɗina. Ya za a yi aminiya na ta yi min haka kawai nake tunani a raina. Ina tunanin a'a, wannan ƙarya ne yake min ko kuma sharri yake son ya yi wa aminiyata ya shiga tsakaninmu da ita. Kawai sai tsintan voice ɗinta na yi inda take faɗa masa yadda zai bi ya lalata min rayuwa. Inda duk ta jera plan ɗin yadda za ta kawo shi gurina. Sannan ta ƙara da cewa ai iyayena suna ganin kamar su ne suka iya tarbiyya. To sai ta lalata min rayuwa, sai ta maida ni abin tausayi. Dama wata rana mahaifina ya taɓa ce da ni na fita harkanta. Sannan ya kira ta ita ma ya yi mata faɗa, ya ce idan ba za ta natsu ba, yadda ake maganan ta nan a gari bai kamata ba. Don haka ta fita harkana. Ƙiri-ƙiri mahaifina ya faɗa mata. Ashe abun nan da mahaifina ya faɗa wa aminiyata ta riƙe abun nan a rai, wanda haka ne ya sa ta nemi wani domin ya zo ya lalata min rayuwa. Na fara haɗa shi Allah da Annabi don Allah ya yi haƙuri ya ƙyale ni domin na tafi, sannan na mishi alƙawarin wallahi ba zan faɗa ma kowa ba. Sai ce min ya yi ko da bai taɓa so na ba, ya kwaɗaitu da ni, don haka dole ya ɗanɗana zuma na. Na yi yunƙurin na buɗe ƙofa amma ƙofa ta ce gagam. Wato dai aminiya na da ƙulle ƙofan ɗakin suka yi ta waje. A haka muka dinga kokuwa, ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Har ya ci galaba a kaina, ya raba ni da mutuncina, ya raba ni da budurcina. Ban taɓa jin na tsani mutum kamar yadda na tsani aminiya na da wannan bawan Allahn ba. Ko shi bana jin na tsane shi kamar yadda na tsani wannan ƙawar tawa. Yadda ya gama yi da ni, duk ina kwance na kasa motsi, na kasa yin komai tunda ya riga da ya samu galaba a kaina. Har ya gama abin da zai yi, ya kira su suka zo suka buɗe ƙofa. Ban samu na haɗa ido da ita ba, ta wuce abunta ta bar ni. Shi kuma ya kore ni, ya yi min koran kare daga gidan ɗin. Dama unguwan sabon unguwa ne, ba a wani cika ba, balle ta layin da yake babu wani gidaje da yawa, gidajen da suke gurin ma ba a tare ba. Ko wannan ɗin ma da alama dai ba a riga da an tare ba, ko in ce kila ba su ba ne masu gidan. Domin gidan babu alaman wasu sun shiga, sai wannan ɗakin kawai da aka gyara ake kwanciya a ciki. Haka na ja jikina ina kukan baƙin ciki, na fita bakin hanya na samu napep na wuce gida. Bayan na isa gida na yi sa'a kuwa babu kowa a tsakan gida, na shige ɗakina. ‘Yar uwata ce kawai ta ganni mai bi na. A nan ne nake kuka na sanar mata da abin da ya faru. Sannan na roƙe ta don Allah don Annabi kar ta faɗa wa iyayena abin da yake faruwa. Domin dama sun sha jan min kunne akan wannan aminiyan nawa, sanin kowa ne a gidan. Ƙawata ta yi alƙawarin ba za ta sanar da kowa ba, amma ta ce in yi wanka ko dai za mu kai ƙara ne. Na ce kai ƙara zai zamana kamar na tozarta kaina ne. Ta ce da ni to na yi wanka sai mu je asibiti. Da yake ƙanwata ta gama makaranta ne a School of Nursing, don haka ta san duk wani abun da za a yi. Na yi wanka muka fita, ta je aka yi min flushing, aka yi min komai saboda gudun cuta ko wani abu ya kama ni. Sannan muka dawo gida. Na dawo gida dai ga ni nan, mahaifiyana na tambaya na yaushe na dawo, na ce mata ai tun ɗazu na dawo, amma da zan fita ne na ga wance shine ta ce na raka ta. Haka dai muka samu muka rufe maganan nan. Yanzu kusan wata 6 kenan da faruwan wannan al'amarin.
'Yan uwana sun riga da sun yi aure, sannan na gode wa 'yar uwana da ta rufa min asiri bata sanar da kowa wannan abun da ya faru ba, har ta bar gidanmu ta tafi gidan mijinta. Sai dai a kullum tana ja na a jiki, sannan tana bani shawarwari kamar ita ce babba a kaina. Ta ce kawai za ta iya rufa maka asiri kamar yadda 'yar uwata ta rufa min asiri. Aminiya na kuwa tun da wannan abun ya faru bata sake bi ta kaina ba, sai dai kawai ta turo min da message cewa buƙatanta ya biya a kaina. Don haka shikenan, kowa yayi hanyarsa. Bata ƙaunana, bata son ganina. Tun lokacin da mahaifina ya mata faɗa akan abin da take aikatawa, ta ji ta tsane ni. Babu wanda ta tsana kamar 'yan gidanmu. Da so samu ne ta samu ta gurɓata rayuwar kowa a gidanmu, kowa ma ya zama ɗan iska, in ya so mahaifinmu sai ya samu wanda zai dinga musu faɗa kamar yadda ya mata faɗa. Sannan tayi blocking ɗina. Ina zaune ne da wannan abun da ya faru da ni a raina, ba wai na manta ba, sai dai ina tunanin yadda zan ɗauki fansa akan aminiyana. Yanzun dai bata nan, na ga ta shiga bariki tunda ina ganin abun da take yi a media. Amma ina son in ɗauki fansa akan wannan aminiyan nawa, don Allah ku bani shawara me ya kamata na yi a kanta. Sannan yanzu an kawo kuɗin aurena, ni ma an sa bikina nan da wata. Hankalina ba a kwance yake ba saboda kar mijin da zan aura ya je ya tambaye ni ya aka yi. Duk da 'yar uwana ta ce da ni kar na damu tunda dai wannan ne karo na farko, sannan ban sake aikata haka ba, insha Allahu ba zai gane ba. Amma gaskiya ina cikin fargaba, sannan ku bani shawara ya zan yi na ɗauki fansa akan wannan ƙawar tawa da ta yi min wannan abun. Domin wallahi ba zan taɓa mantawa da wannan abun da ta min ba har na mutu. Wallahi ku guji ƙawaye, akwai wasu ƙawayen suna tare da ku ne ba wai don suna son ku ba. Sai dai ba su san yadda za su yi ba ne da ku, sannan suna nan suna neman yadda za su cutar da ku. Kar ku manta, wanda ya san ka shi yake cutar da kai, kafin ka ga na waje ya cutar da kai, to wallahi da haɗin bakin na gida. Kamar yadda ƙawata aminiyata ta mun, mun taso tun daga yarinta, amma daga ƙarshe ta ba da haɗin kai an lalata min rayuwa kawai akan abin da bai kai ya kawo ba. Ku bani shawara, zan kasance a comment section. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe shawaranka. Idan kana da labari ko kina da labari, za ka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko kuma ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Sannan kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗinmu, link on my bio. Sunayen pejin mu nan zan sa muku akan screen ɗin nan, kar ku manta ku bibiye mu a can. Don Allah ku ba ta shawara, sannan kamar yadda ta faɗa, a yi hattara da ƙawaye, ba kowace ƙawa ba ne don tana dariya da kai tana son ka. Wallahi wani lokacin da ka zauna da wata ƙawan gwara ka samu maƙiyinka ka zauna da shi, wannan ka san maƙiyinka ne, baya son ka, baka son shi. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.